شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da ɗan wannan ƙwarya-ƙwaryar karatu da muke yi duba da dosowar watan Ramadana. Yau muna 27 ga watan Sha'abana, kwana 2 ya rage. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. ‘Yan uwana musulmai mahalarta wannan karatu da muke yin sa na musamman saboda dosowar watan Ramalana a wannan masallaci namu mai tarin albarka, Masjidin Rahma, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 27 ga watan Sha'ban, ƙaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina tana da shekara 1434, wanda hakan ya yi daidai da 6 ga watan 7 na shekara ta 2013 bayan aiko, bayan mai zance haihuwar Annabi Isa, ko in hakan ya inganta. ‘Yan uwana, jiya malam mun ji yanda ya yi mana bayani akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne gaggauta buɗe baki, ya kuma kawo mana da irin abin da ake so musulmi ya buɗe baki da shi. Yau insha Allahu za mu saurara mai malam zai kawo mana na addu'o'i daga bakin da baya ƙarya, bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, me ake so mai azumi ya ce na addu'a in zai buɗe bakinsa. Malam ya ce wa yaqulu ba'da iftarihi ma ja'a fi hadith Ibn Umar radiyallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أفطر قال: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. حديثنا ننشك سنن أبي داود cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya buɗe bakinsa yakan ce, wannan ke gwada mana ashe addu'ar nan ana yin ta ne bayan an buɗe baki, ba gabanin a buɗe baki ba, saboda ƙarar yake a cikin hadisi, kana idza aftara, manzon Allah ya kasance idan ya buɗe baki. Ko da ya ce wani zai ce ai akwai wasu lafuza a cikin Alkur'ani ko a cikin hadisi da suke gwada cewa idan mutum zai yi kaza, amma ana nufin idan mutum ya yi ne. Balle yan uwana, abun ƙararre yake a wannan hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya buɗe baki yakan ce: zahaba dhama'u, kishi ya tafi, wa btallatil uruqu, jijiyoyi waɗanda suka bushe sun jika, wa sabata al'ajru, lada ya samu, insha Allahu, in Allah ya so. Wannan hadisi Abu Dawud da ya rawaice shi a cikin sunan ɗinsa. Kamar yadda aka shasha faɗa wa mutane cewa mai azumi idan zai sha ruwa, addu'arsa a wannan lokaci babbar addu'a ce, addu'a ce da da wahala a ce mutum ya yi Allah subhanahu wa ta'ala ya maida masa kayarsa. Don ya tabbata a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'ar mutane uku ba a maida musu ita, cikinsu akwai mai azumi, akwai wanda aka zalunta, akwai kuma matafiyi.
Saboda haka masu azumi dama ce gare su babba a lokacin da za su sha ruwa su yi addu'a, su roƙi Allah bukatunsu nasu na kansu, su kuma kawo addu'o'in da aka rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi in za yi sha ruwa sallallahu alaihi wasallama. Sai dai ‘yan uwana masu azumi su sani da kyau cewa addu'a ba za ka yi ta ba sai in ta inganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗe ta. Akwai wata shahararriyar addu'a wacce mutane suka saba karantawa idan suka kai azuminsu, amma wannan addu'a bata inganta a hadisance ba, cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya kai azuminsa ko ya sha ruwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ce mun buɗe baki. Ba zai tuna mun wannan addu'ar? Hadisi na nan cikin Sunan Tirmidhi, cikin isnadin sa akwai Ali ibn Zaid ibn Jad'an, wanda dan shi malaman hadisi suka rawaita hadisin, amma kuma wani ikon Allah sai gashi zan karanta hadisin, lafazin hadisin ya tafi mini a kwakwalwata. Astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Allahumma laka sumtu, ya Allah makainai wa azumi, wa ala rizqika aftartu, na buɗe baki ne da abin da ka ba na arziki, faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, Allah ka gafarta min abin da na gabatar da abin da na jinkirtar na kurakuraina. Wannan addu'a addu'a ce mai kyau, ko mutum da zai yi ta ba za a ce ya aikata haramun ba. Kuskuren shine kariya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗi wannan addu'ar dan ita, dan haka kai, to nan ne sai a ce maka baka aikata daidai ba. Amma dai addu'a ce mai kyau, mutum zai iya yi, amma kada ya riya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya yi wannan addu'a. Saboda haka kuma kada ka riya cewa za ka samu wani lada na musamman sakamakon yin wannan addu'ar. Kamar yadda ya gabata yanzu, abin da ya tabbata a hadisi ruwayan Abdullahi dan Umar, Imam Abu Dawud da ya ambaci hadisin cikin sunan ɗin shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya kai azumi yakan ce dhahaba dhama'u wa batallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Yan uwana, malam ya ce hakan nan yana daga cikin abubuwan da ake so mai azumi ya nisanta, البعد عن الرفث لقوله صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث. حديثنا ننشي بخاري. Manzon Allah sallallahu ya ce idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ranar da ɗaya daga cikin ku ke azumi to kada ya yi rafasu. Me ake cewa arrafas? Arrafasu shine yasasshiyar magana. Yasasshiyar magana ita ake cewa arrafas. Irin maganar da ba kunya, wato zance ne na saduwa da iyali, zance ne na bayanin al'aura, zance ne wanda sai ka keɓe da matarka ka tsokane ta, ta tsokane ka. A irin wannan gabar in za ka kira abubuwa za ka kira su ne da sunansu ba tare da wani ɗan waken zagaye ko wani noke-noke ba. Ka taɓa ta, ta taɓa ka, ka tsokane ta, ta tsokane ka. Irin wannan shi ake cewa an rafasu. Asali haramun ne mutum ya yi da wani wacce ba matansa ba, amma ka yi da matarka halal ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana rafasu a waje. Allah ke cewa alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Allah ce alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja, duk wanda ya ɗauki niyyar aikin haji, ya ɗauki azamar aikin haji, fala rafasa. Tunda kun san aikin haji Ba a so mutum ya yi nemi aure, ba a so mutum ya ɗaura aure, ba a so mutum ya sadu da iyali. Fala rafasa, zance irin na mata da miji, zance da ake buɗe komai, ake kiran komai da sunansa, zance da sai ana cikin mayafi ake yi, ba a so mutum ya yi rafasu. Amma ku duba ku gani, musulunci sai ya hana, ya halatta wa yi wa mutane su yi rafasu, amma idan suka kai azuminsu. Uhillat lakum lailatas siyami arrafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum. Allah ke cewa uhillat lakum lailatas siyami arrafasu ila nisaikum, an halatta muku a daren azumi ku yi rafasu da ku da matanku, tufafi ne gare ku su kuma tufafi ne gare su. Allah ya san kana ɗan ɓoye wasu abubuwa, kana ɗan yaudara yaudarar kanka, kana ɗan kawaci, amma kana ɗan zagayawa. ‘Yan uwana, malamai sun fassara wannan kalmar ta arrafasu da cewa zance da mutum ke yi da iyalinsa. Akwai magabata da suka fassara wannan zance a matsayin haka, ba wai kalmar rafasu kawai tana nufin saɓan Allah ba, tunda inda wannan kalmar tana nufin saɓan Allah ne, da ba za a ce an halatta maka ka yi arrafasu a daren watan Ramalana ba, saboda hatta daren watan Ramalana haramun ne gare ka, amma aka ce in ka ɗauki niyyar aikin haji kada ka yi rafasu. Da wannan ne ma malamai suke cewa irin wato buɗaɗɗiyar magana, magana wacce mutum kawai wato ba kunya a ciki, akwai ɗan tsokana, akwai kiran abubuwa da sunansu, kai da matarka lokacin da kuke cikin mayafi, ya halatta ka yi, ya halatta maka. Kuma wannan ma yana daga cikin abin da ke ƙara romo, yana daga cikin abin da ke ƙara wato daɗin zamantakewa tsakanin ma'aurata. Mun ɗauko bayani akan addu'o'i, mun kuma dire a wani guri daban. Ina gani bari mu dakata a nan gurin. Idan Allah ya sa muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الإسلام على خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwana mahalatta wannan masallaci da kuma masu ganinmu da sauraronmu, ina sake mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zancen mun ɗauko shi ne ɗazu akan abubuwan da ake so mutum ya karanta na addu'o'i idan mutum ya sha ruwa ko kuma zai sha ruwa. Abinda ba mu kai zuwa gare shi ba kaɗai shine ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya je gidan wani ya buɗe baki a can, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan yi wa mutanen gidan addu'a. Manzon Allah kan ce: akala ta'amakumul abraru wa sallat alaikumul mala'ikatu wa aftara indakumus sa'imun. Manzon Allah ke cewa bayan Allah sun ci abincinku kuma mala'iku sun muku yabo da addu'a, sa'an nan kuma masu azumi sun goge wuya sun ci abinci a gidanku, a gurinku. ‘Yan uwana, idan ba ku manta ba, ɗazu dai mun ɗauko bayani akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yasasshiyar magana a cikin watan Ramalana. Muka kawo hadisin Imam Bukhari da manzon Allah ke cewa: idza kana yawmi sawmi ahadikum fala yarfusu. Malam ya ce warrafasu huwa alwuqu'u fil ma'asi. Arrafasu shine fadawa cikin laifuffuka. Na ce wannan fasar wato an takura ta ƙwarai da gaske sakamakon bayanin da na yi ɗazu, wanda kuma shi ma wannan jawabin da na yi shine ma abin da malamai suka ambata a cikin manyan littattafa. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisi yana cewa: man lam yada'a qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajjatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Hadisin nan cikin Bukhari.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa wanda bai bar ƙarya ba, bai bar ashariya ba, bai bar soki burutsu ba, duk dai a cikin azumi kuma gashi ana jin sa yana zage-zage, yana ƙarya, to falaysa lillahi hajjatun an yada ta'amahu wa sharabahu. Allah ma kwata-kwata dama can mai irin wannan hali baya da buƙatar ya daina cin abincinsa ko ya daina shan abin shansa, domin ko ya ci gaba da ci ko ya ci gaba da sha, to dai kawai yana wahalar da kansa ne na yunwa ko kishirwa, amma ba zai samu ladan azuminsa ba. Shi da kansa ya ɓata wa kansa da kansa ladansa, ya yi wa kansa ɓacal. Yan uwana, da kuma mai irin wannan hali zai ce to tunda ni ba zan iya daina a shari'a ba, saboda haka kwanda ma kan na azumin, dan na san in na yi aikin baban giwa ne kawai. Da a ce kuma zai yi hakan, sai a kama shi da wani sabon laifi a matsayin wanda ya bar ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Sa'an nan kuma in yayi ba za a ba shi ladan ba. Me ya ja masa haka? Saboda yana azumi bai daina ashariya ba, yana azumi bai daina ƙarya ba, yana azumi bai daina sabon Allah da bakinsa ba. Malam ya ce wa yanbaghi an yajtaniba as-sa'imu jami'al muharramati, ya kamata ya zamto ma tilas mai azumi ya nisanci duk wasu abubuwan da suke haramun ne, kal ghibati, kamar yi da wani, ko kuma algiba shine wato mutum gashi ko ka faɗa abin da me ka faɗa mummunan halin mutum a me a ko alqadhu laysa bi ghibatin fi sittatin. Alghiba ko shine ka faɗa shine alghiba dai. Wa yanbaghi an yajtaniba as-sa'imu jami' al-muharramati kal ghiba wal fuhshi, da mummunar magana, wal kadhib, da ƙarya, fa rubbama dhahabat bi ajri siyamihi kullihi, domin zai iya yiwa waɗannan laifuka su tafiyar da wato ladan azuminsa. Wa qad qala sallallahu alaihi wa sallama, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'. Wasu daga cikin masu azumi babu abun da suke samu na ladan azuminsu in ban da fama da yunwa kawai. Hadisin na nan cikin Sunan Ibn Majah, kuma Malam Albani ya inganta shi a littafin Sahihu Targhib. Wa mimma adhhaba al-hasanati wa jalaba as-sayyi'ati al-inshighala bil fawazir wal musalsalat wal aflam wal mubarayat wal jalsat al-farigha wa tasakku' في الطرقات مع الأشرار ومضيء الأوقات وكثرة اللهو بالسيارات وازدحام الأرصفة والطرقات، حتى صار شهر التهجد والذكر والعبادة عند كثير من الناس شهر نوم بالنهار لئلا يحصل الإحساس بالجوع. Malam ya ce yana daga cikin abin da yake tafiyar da ladan mutane ya jawo musu fushi da kuma zunubi, yadda wasu ke shagaltuwa a watan Ramalana da kallace-kallace na fina-finai da diramomi da wasu abubuwa da suke asalinsu dama haramun ne, balle kuma a ce mutum ya ɓata lokaci yana ta yin su a cikin watan Ramalana, kamar kalle-kallen ƙwallo, kamar zama akan titi ana yi da mutane, ana ta tattaunawa akan abin da yake shirme, kana ɓata lokacinka. Wannan bai kamata mutum ya zamto haka ba a watan Ramalana. Bai dace ba a ce bawan Allah, watan da ake yin tahajjudi, ake ambaton Allah, ake mai da hankali wajen ibada, shi kuma ya mai da shi watan da yake barci da rana saboda wai kada ya ji yunwa. Kun san wasu daga cikin masu azumi daga zarar rana ta yi, ba wai dan kailula ba, sai su kama barci, wai gudun idan suka ci gaba da zama a farke, wato zafi da raɗaɗin yunwa zai dame su. To dan wannan raɗaɗin da kake ji da wannan ganci ganci da bauri baurin bakin, wannan shi ke ƙarawa azumin naka lada. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ke cewa la khalufu fami sa'imi atyabu inda Allahi min rihil misk. Wato wannan wari wari bauri baurin bakin mai azumi a gurin Allah ya fi ƙanshi sama da ƙanshin turaren Almiski aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Malam yake cewa sannan kuma wa hatal masajida lam takhlu min almunkarati min khuruj an-nisa'i mutabarrijatin muta'attiratin. Malam yake cewa yanda wasu za ga wato a azumi ba su da wani abin yi in ban da nemo abin da zai ringa ɗauke musu hankali, ya rage musu raɗaɗin yunwa, suna yawo a guraren da ba zai amfane su ba. Su ne kasuwa, su ne wannan shago, su ne wancan mall, su ne wancan plaza. Kawai kamar an mai da azumi wani wata ne na kawai ciye-ciye da goge wuya, wata ne da ake dafe-dafe, ake gashe-gashe, ake tanɗe-tanɗe, ake suɗe-suɗe, ake lashe-lashe, wata ne kawai na wato goge baki. Ba haka ya kamata ba. Babu wani hadisi ko ɗaya cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi bayani akan falalan wato cin abinci da yawa ko cin abinci mai daɗi ko goge wuya ko cin gashe-gashe a watan Ramalana. Mutane ne kawai suke ɓata lokacinsu. Shi fa azumi wata ne na ibada, ba wata ne na ciye-ciye ba. Za ga 'yan uwa mata yadda suke ba da mahimmanci da girke-girke, ba sa ba wa karatun Alkur'ani irin wannan mahimmanci, ba sa ba wa zikiri irin wannan mahimmanci. Kuma mazaje kuna da laifi domin kun ɗauke musu lokacinsu da dafe-dafe. Bawan Allah, azumi wata ne na ibada. Sannan kuma za ga yadda ake fitowa masallaci, ana zuwa sallan ashiya ko ana zuwa sallan tarawihi, sai ga duk da cewa ba za mu iya hana mata zuwa masallaci ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada a hana su, la tamna'u ima Allahi masajidallahi, kada ka hana bawa bayin Allah mata zuwa masallacin Allah. Haramun ne mutum ya hana matarsa zuwa masallaci in ta ce za ta je. To amma sai dai kuma wato su ko mata sukan yi amfani da wannan dama na watan Ramalana, saboda a lokacin ne musamman a irin mujtama society irin namu, garuruwa irin namu, lokacin ne mata suka fi zuwa masallaci. To amma sai ga a lokacin ake ƙoƙarin gwadawa wato yar uwa ko abokiyar zama ko wacce ake haɗuwa da ita ko sauran mata cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne ba. Kaga ana yin ado da zannuwa, ana fita wato babu da rufin kai. Ina nufin rufin kai irin na musulunci. Dan kin sa wani please call me ko half sunna ko kwata sunna ko kin saka hijabi mai kyalli kyalli, wannan baki sa hijabin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar ki sa ba. Wannan yayi kamata yayi wannan kuma yasa wasu daga cikin maza su ma suke fitina, sai ga gashi an zo masallaci amma kuma kaga ana hira, musamman a irin lokacin tahajjudi ɗin nan. Za ga har alkawari ake tsakanin yan mata da budurwa, ko alwa a lokacin ya zamto mai ustazi da ustaziya, ana haɗuwa ne a lokacin gurin tahajjud ko a gurin tarawihi. Kullil mulihati fil khimaril aswadi maza fa'alti binasikin muta'abbidi kad kana shammara lis-salati izarahu hatta waqafti lahu bi babil masjidi ruddi alaihi salatahu wa siyamahu la tuftinihi bi rabbi dini Muhammadi. Wannan mai waƙar yana gargaɗi wa mata da cewa don Allah kada ku ringa ɗauke hankalin mazaje sun zo ibada, amma kun wato ruɗe su, kun ɗauke musu hankali, suna bin ku da kalle-kalle. Maimakon neman lada sai aka samu mai zunubi. A garin gyaran idanu sai aka ga, a garin gyaran gida sai aka mai tsokane idanu. Yan wana, nan za mu dakata, sai kuma in Allah ya kai mu darasi na gaba sai mu dora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سرور فيك العطايا والأجور، يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان رمضان